أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a shirin Hasken Alkur'ani Mai Girma. A shirin da ya gabata muna ta magana akan mizar tafsirin Almizan a matsayinsa na wani misali da za a nuna a matsayin tafsirin da ya cika sunan tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, wanda a dai wanda mutanen da ba ma'asumai ba, mujtahidai suke yi, yana cikin manya-manyan yamance ma shine a matakin farko ba, kamar da hakan take. Yana cikin matakan farko wanda in dai za a bibi asalin tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani na wanda yake mujtahidi ba ma'asumi ba dai, to wannan ya kai misali da shi. Yasa muke bayanin abubuwan da suka taimaka ya zamo shi ɗin cikakken misali ne na tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani. Mai bayanin wasu nuktoti dangane da shi wannan tafsiri, ko kuma ce sifofin da shi marubucin, wato Alama Muhammad Hussein Tabatabai, yake da su, wanda suka sa tafsirin sa ya zamo abin buga misali a matsayin tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani cikakke na mujtahidi. Wata miza da wannan tafsiri yake da ita muka tsaya za mu faɗa a wancan shirin ba mu faɗa ba, ita ce shi Alama Ridwanullahi ta'ala alaihi ya san abin da ake cewa tanzili. Ya ɗauki wannan tanazzulin da aka yi wa tanzilin Alƙur'ani da aka yi a matsayin tanazzul a matsayin tajalli. Saukar da Alƙur'ani da Allah ke cewa ƙur'anan wa nazzalna inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, da kuma inna anzalnahu daban, da kuma ƙur'anan an faraqnahu alayka litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muktin wa nazzalnahu tanzila, da Allah ya ce nazzalnahu tanzila. Wannan tanzilin da aka yi masa, alama na cewa tajalli ne, tajalli ne shi, ba tajafi ba ne. Sauko da Alƙur'an da aka inna anzalnahu, an ɗauko, ba an ɗauko shi ne su kuma an ɗauko an ciro shi daga can an zo an jefo shi nan ba ne. A'a, tanzilin Alƙur'ani da inzalinsa duka a matsayin tanzilin Alƙur'ani shine tajalli ne Alƙur'ani, kamar da muka magana kuma tajalli yadda alama yake faɗa ɗin, tajalli akwai tajalli akwai tajafi. Tajafi shine abu ya gusa ya bar wajen da yake gaba ɗayansa. Tajalli kuma shine yana nan ɗin. In zan fassara da yadda mutum zai riska, mu ce kamar haskensa ya tafi, kamar da fitila take tana nan, kamar da rana take inda take tana nan inda take, amma haskenta yana iso waɗanda suke rayuwa a bayan ƙasa suna amfana da shi, asalinta kuma tana can. Da haka da hasken da yake a ƙasa ake amfani da shi, da asalin rana akwai alaƙa tsakanin su da ba ta yankewa. Ba wai shikenan an aiko haske shikenan ya zo an ta hasko haske shikenan ta hasko ya tsaya can, wani hasken yanzu bai da alaƙa da na can sama kuma yana na ƙasa, na sama bai da alaƙa da na ƙasa ba. A'a, in aka samu haka shine tajafi. Tajafi shine cewa wannan abin yanzu in ya baro can to ya baro. Kama a ce ruwan sama da yake sauka da alama yake misali, ko ku gafata shi Ayatollah Jawadi Amuli yake magana akan sharhin wannan magana kenan. Tajalli shine abin yana can ɗin a lokaci guda kuma yana nan, yana can kuma yana nan. Amma tajafi shine in ya baro can, kamar yadda ruwan sama yake saukowa. Da Allah yake cewa anzalna minas sama'i ma'an tahura, inzalin ruwa shi inzali ne, jefo shi ake ya faɗo, babu shi a sama. Wanda ya sauko ƙasa bai da alaƙa da ƙasa, bai da alaƙa da na sama. Amma tanzilin Alƙur'ani kuma shi ce tajalli ne, ba tajafi Alƙur'ani yayo daga can ba. Wato Yana kaman an ratayo igiya ne. Sai yake cewa kamar da Allah ke cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an, to hablullahi ɗin nan yadda kuma ya zo a Alƙur'ani da manzo a riwaya da manzo Allah yake magana akan wata riwaya ce take magana ni tarikum fi thaqalain ɗin nan dai kitaballahi, sai ya ce hablum mamdudun, igiya ce shi Alƙur'ani da aka zuro, kaman igiya ce aka zuro ta daga sama ta zo wa mutanen ƙasa. Za a wannan wa atasimu bi hablillahi ɗin, to ita ce a yi riko da ita. Hablin da za a yi riko da ita, ita ce wadda za a yi riko da ita a hau a samu ɗaukaka, a samu sa'ada, a yi sama. Da haka inzalin tanzilin Alƙur'ani ba inzalin ruwa ba ne. Inzalin Alƙur'ani ba inzalin ruwa ba ne, tajalli ne ba tajafi ba ne. Zuro shi ake da yake nan a ƙasa yana kuma da jone da samansa. Da haka igiyar Alƙur'ani da za a yi itisami da ita, wanda ya itisami da ita tunda tana ƙasa an zuro ta ne a rataye can kuma tana nan a saman, bata baro saman ba. In aka kama ta za a iya tafiya sama ɗin kenan. Da haka akwai bambancin tsakanin saukar ruwa da saukar Alƙur'ani. Duka Allah ya ce ya sauko da su, to amma saukar da Alƙur'ani da ya sauko da shi a matsayin alama yake wannan bayanin mai zurfin gasken gaske ne, amma dole a yi shi a wannan yanayin saboda a nuna wanda ya san irin waɗannan ilmomin ne zai iya bayanin Alƙur'ani da Alƙur'ani da kansa. Tajafi daban, tajalli daban. Tajafi shine saukar ruwan sama, tajalli kuma shine saukar Alƙur'ani. Zaka da alaƙar ƙasa da sama. Hablun ne mamdudun minas sama'i, kamar da riwaya ta faɗa, za a iya zuwa sama da ita. Wanda za a zuro wa igiya daga sama ya kama zai tafi saman ne, yana ƙasa. Haka an sako Alƙur'ani don mu tafi ga sa'ada da shi. Haka ma a kiyama za a ce wa makarancin Alƙur'ani irqa warqa, ka karanta ka hau, kana hawa kana karantawa, wato duk yadda ka iya Alƙur'ani kai ta karatu yanzu, iliminka da Alƙur'ani zai taimake ka. Duk yadda ka karanta shi gwargwadon daraja da za ka hau sama, kana hawa kana karantawa kana taraƙi. Taraƙi shine hauhawa, kana ɗaukaka sama. Da haka alama yake wannan bayanin ce Alƙur'ani shi tajalli ne ba tajafi ba ne. Ruwan sama ne aka sauka da shi saukar tajafi, amma Alƙur'ani tajalli ne, kamar da yake hablun ne mamdudun minas sama. To ya ce shi Alƙur'ani tajalli ba tajafi ba. Don haka ma'arifar Alƙur'ani, ilimin Alƙur'ani suna da sama da ƙasa, da akwai mataki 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 kenan. Kowane ɗaya daga ciki mataki ne na musamman, martaba ce ta musamman. Kowane ilimi yana matakin da yake. Abin da yake zahiri da yake wannan hannunmu a ƙasa yake da rigar arabiyun mubinun, to a iya wannan matakin yake. Alƙur'anin ne. Kuma in aka yi sama ma fi yanda yake wata matakin bi aidi safara kiramin barara, inda yake wani na ƙasa ba zai iya samu ba in bai san saman ba, wato in ba mutahharuna da shi ba. To a nan ɗin kuma Alƙur'anin ne, abin da yake can kuma ya bambanta da zahirin da yake ƙasa, amma dai duk shi ne. Wannan na ƙasa yana da alaƙa da na saman, na wannan tsakiyan shi ma yana da alaƙa da can saman sa da yake can fi ummul kitabi ladallah. Wancan Aliyun Hakim ɗin, a Aliyun Hakim ɗinsa kuma yana da alaƙa da Arabiyyun Mubin. Shi Arabiyyun Mubin bai yanke ya rabu da Aliyun Hakimun ba, matakin Alƙur'ani. Wannan wa yake wannan bayanin? Tafsirin Almizan ne yake iya kawo wannan bayani mai zurfin gasken gasken gaske, wanda yake nuna ma Alƙur'ani. Da haka wanda yake da wannan masani, da yake da wannan hangen yake tafsiri, da wannan hangen yake tafsiri. Da haka in ya fassara abu a matakin abin da yake na ƙasa ne, in riwaya ta kawo abin da yake matakin tawili ne, ko ba zai ba shi ruɗani ba ya kasa fahimtar cewa a nan ga abin da yake ma'anar take ɗauka a nan. In ta yi sama ne, wani riwaya tana magana ne a matakin sama ko a matakin ƙasa, zai iya tantancewa shi. To don haka lokacin da yake tafsiri, duk da ya san waɗannan, a ƙasa yake tafsiri, da haka zai Asalin ma'anar da za a fara fassara ayar ita wannan magana ma'anar ta zahiri ta matakin arabiyyun mubin ne alama yake ba da wannan. In za a wani tawilinsa kuma sai a ba da wata ma'ana, in riwaya ta zo ta faɗi wanda yake ba wannan ba na sama da wannan matakin ƙasan, sai a ce to a mataki na biyu shine wannan za mu iya faɗan wannan. Amma matakin farko abin da yake da asala a wajensa wanda yake ba wa mahimmanci na farko shine bayanin tafsirin ayar a matakinta na zahiri, wannan lafuzza ɗin da suke nan. To wanda ya san wannan shine yake tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani mai kyau. Abu na gaba, wata miza da wannan tafsiri yake da shine cewa ko tafsirin da kuma mai tafsirin. Alama yana ɗaukan ma'arifu dini ɗin nan, ilmomin addini, bayanan addini, ba abu ne kawai haka wannan da ya ɗauki sathi maddi ba, a'a, yana ɗaukan sa a matsayin su ma wasu gaibu ne, suna da alaƙa, ba wani hukunci ne zahiri da yake bai da alaƙa da kuma bai da baɗini. Da haka hukunce-hukuncen shari'a alama yana tsarkake su da su zamanto hukunce-hukunce ne maddiyat. Sam ga su da hukunce-hukuncen zahiri ne da ake a wannan hukuncin maddiyat ɗin suke bayyana mana, amma su a hukunce-hukuncen ba maddiyat ba ne, suna da sibga ma'anawiya baɗiniya. Don haka suna ƙaruwa da raguwa, wato sauyawar hukunce-hukunce ba kawai abu ne da ya shafi iya zahiri da iya wannan duniyar maddiyat ba, yana da alaƙa da baɗinin hukunce-hukuncen shi ma. Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Wato misali yanzu a ce an baka fatawa a lokacin da ake cunkoso na cewa ake magana cunkoson mutane a lokacin misali jinyar corona da ta zo, ana buƙatar a raba tsakani. Lokacin da kake haɗa sahu a wajen sallah, sai zama aka ce to kuma an baka umarni a matakin masana hakikatan inda gaske sun sani bisa hakika suka faɗa ta cewa a lafiyance ya kamata yanzu tsakanin mutum da mutum a samu tazarar mita guda ko mita 1.5 ko mita 2. To ita kuma sallar jama'a wani abu ne da yake mai ƙarfi a shari'a. In za a yi wannan, in ka tambayi mujtahidin fiqh sai ya ce ma to yanzu a wannan matakin su ga abin da waɗannan suke cewa, waɗannan kuma ga abin da ita kuma sallah ga yadda take. Akwai hukuncin haɗa sahu da istihbabin daidai sahu da cinkushe sahu da mannewa. Ya za a yi idan mujtahidi ya baka fatawar cewa a wannan lokacin yanzu tun da wannan abin ne hukuncin zai sauya ya koma cewa a raba tsakanin mutane da mutane da tazarar da ta kai yadda dokokin lafiya suka faɗa don kare lafiyar mutane da rayukansu, kuma a yi sallar jam'i. Wannan tazarar ba ta karya sallar jama'ar ba. Wannan hukunci kana tsammanin haka kawai da iya wannan matakin ƙasan ne yake? Alama yana cewa ba haka ba ne, yana ganin ba haka ba ne. Har wannan ba da hukuncin da aka yi yana da alaƙa da baɗinin hukuncin, ba kawai iya maganar zahiri ba ce. Ba maganar zahiri ba ce. Da haka lokacin da aka ce mujtahid ya ce ma fatawa ita ce yanzu kai sallah a wannan yanayin, to kai din haka ne abin da Allah yanzu yake da buƙata, haka abin yake a can baɗinin sama. Lokacin da ka saba wannan, ka yi saba wa Allah kuma a lokacin ka saba hukunci. Haka wannan hangen da wannan hangen yake kallon hukunce-hukunce zahiri, suna magana hukunce-hukuncen baɗinin maddiyat ne, amma su ba maddiyat ba ne a hakam ɗin. Da haka wannan zurfin ilimin na alama da wannan hangen yake hange a matsayinsa na babban faƙihi, da irin wannan hangen yake hange. Don haka hukunce-hukunce a mahangar alama suna da tsarki, sun tsarkaka ga abubuwa su zama maddiyat. Addini a matsayin mahangar alama sun tsarin rayuwa ne na zamantakewa na cikin al'umma. Yana iya sassauyawa. A ƙarshe don haka natija za ta zamo za a iya samun wasu abubuwan na tsarin rayuwa su sauya, wani abu ya zama yanzu ya tsufa ya sauya, sai hukuncinsa ya sauya. To ba haka ba, ya ce a'a haka ne, ya ce ba haka ba ne. Wato baya kallon wani abu na hukunci shi kuma zai sauya ya tsufa. Abubuwan da hukuncin yake hawa kansu suna iya sauyawa su tsufa, amma shi hukuncin baya tsufa, baya tsufa. Saboda me? Saboda ba abu ne da yake maddi da zai tsufa a sauya shi ya ce yanzu a lokacin aikinsa ya wuce ba. Kamar misali yanzu mu ce hukuncin tafiyar, hukuncin sallar ƙasar a tafiya. Wani abun kar ka tsammanin dan yanzu lokacin da aka yi ana tafiya a kafa ne da raƙumi da doki, yanzu an zo ana tafiya da jirgi ya sauya. Daga sam fuqaha suna tafa da shi a matsayin bai sauya ba, saboda wannan hangen bai sauya ba, yana nan a matsayinsa na wannan. In ka cika sharuɗan yin ƙasaru, hukuncin yana hawa, kuma azima ce ba rukhsa ba. Haka da abubuwa da yawa na mizozi da za a ce akan wannan tafsiri. Mun rufe da miza da take muhimmiya, alama a wajen tafsirin Alƙur'ani, yadda saninsa da Alƙur'ani, saninsa da ayoyin Alƙur'ani a wannan matakin na zahiri ya yi zurfin gasken gaske. A sura idan ya kalle ta yana bayyana saƙonta a dunƙule. Ce kai gafata yake cewa ba ma wannan ba, alama zurfin iliminsa a wannan fagen ya kai ga har haruffan da suke na farkon surori masu haruffa, bisa la'akari da bincikensa ga farko da ƙarshen ciki da bai ɗin sura mai haruffa ɗaya biyu irin su alif lam mim, alif lam mim sad, alif lam ra, waɗannan haruffan suna da alaƙa da ma'anar da surar ta ƙunsa. To ce har ma ba waɗannan masu haruffa ɗaya biyu uku ba, har masu haruffa ɗaya irin nun, qaf, sad, duk waɗannan su ma ce bisa binciken da ya yi wa surori masu haruffa masu yawan nan ɗaya biyu uku da huɗu har ma shida, bisa binciken wannan surorin da waɗannan haruffan suna ishara ne ga abin da sura ta ƙunsa. To har mai sura mai harafi ɗaya ma sad, qaf, nun ɗin su ma alama ya kai ga gano waɗannan haruffan su ma dai suna da alaƙa da abin da ita sura ta ƙunsa ɗin gurungun. Wannan abin ya fi ƙarfin ƙaramin mujtahidin tafsiri ya san wannan, sai wanda shaƙuwarsa da Alƙur'ani ta yi zurfi, ta yi zurfi, ta yi zurfi, ta yi zurfi, ta kai ga wannan matakin. Haka wannan a matsayin misali muka kawo wannan tafsirin, shine ya kai abu ga misali da shi cewa akwai tafsirin da yake ya cika sunan tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani a fagen da duk za a iya yin tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani, shi bai ƙasa a gwiwa ba sai da ya yi. To wani abu na gaba da za mu magana a cikin wannan shimfiɗar ta shimfiɗar abubuwan da shimfiɗar karatun tafsirin Alƙur'ani shine Alƙur'ani nan, tun da bayani akan shi Alƙur'ani muke yi, bayan magana yanzu akan tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani yana yiwuwa, ga kuma yadda yake, ga kuma sifofin da ya kamata a ce wanda zai iya ya same su, in dai ba ma'asumi ba ne sai akalla ya samu waɗannan. To akwai kuma ɓangaren Alƙur'ani yana da ayoyi muhkamat da mutashabihat. Wannan shi ma yana da muhimmanci ga mai fahimtar Alƙur'ani ya san wannan. Aya ta 7 suratu Ali Imran tana cewa huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan ayar tana magana akan Alƙur'ani. Allah ta'ala ce huwa allazi anzala alayka alkitaba, Allah shine ya sauka maka ya manzo Allah da Alƙur'ani.
Alƙur'anin nan minhu ayatun, daga cikinsa akwai ayoyin da suke muhkamatun, ana ce musu muhkamai. Ihkami, kamar da muka karanta a wata sura, kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat, akwai wannan ihkamin daban. Ihkamin yana nufin an inganta su, an gina su da ƙwarin da an ba ingantawa kawai ba, an yi su da aminci. Abin da yake muhkami yana da aminci, ba zai ba sakwa-sakwa yake ba. A wannan surar kenan, minhu ayatun muhkamatun. Amma a wata surar uhkimat ayatu shine cewa an yi basiɗai ne, ba su da tafsili. Yace thumma fussilat, sannan sai aka rarrabe su daga basata, sai suka koma kuma aka fassala su dalla dalla. Daka wancan ihkami din na uhkimat ayatu thumma fussilat daban, yana nufin basiɗai ne ayoyin aka yi shi uhkimat ayatu, aka sanya su a matakin basiɗai, thumma fussilat, sannan aka kawo su a matakin tafsili dalla dalla. Amma anan minhu ayatun muhkamatun na nufin sai ya ce hunna ummul kitab, su ne muhkamat, su ne wanda suke ginshiƙai. Ummul kitab turaku ginshiƙan alkitab, shi dukkan alƙur'anin. Amma wa ukhar, wasu ayoyin kuma nasa mutashabihatun, suna da rikitarwa. Shi ma wannan tashabuhi a baya can mun karanta wata aya tana cewa Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan. Wancan tashabuhin na mutashabihan ahsanal hadisi muka kamanceceniya da juna da ayoyi suke da su, sai ya ce ma mathaniya, suna da karkata ga juna, suna dogara da juna. Amma anan tashabuhi da yake faɗa mutashabihi mai rikitarwa, ba kowa zai ga a karan farkon kalla ba za ka fahimci abin da suke kunshe da shi ba, zai rikitar da kai, zai baka tashabuhi. Sai ka koma ga ummul kitab, wato ayatun muhkamatun, su ne za su bayyana maka ayatun mutashabihatun. Shi yasa ma Allah yake cewa fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, waɗanda suke da zuciyarsu ta karkata, suke da Hausa mu ce masu zuciya da tsatsa, masu sai suke fakewa a iya ma tashabaha min abin da yake da rikitarwa din, su bar muhkamat din. Me yasa suke ibtiga al fitnati wa ibtiga ta'wili? Dan neman fitina, neman tawili. Amma kuma akwai tawilin, amma su zuciyarsu karkatacciya ce, ba za su iya samo shi ba. Sai ce ai wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, ba wanda ya san tawilin nasa sai Allah. To inda zuciyarsu ba ta da zaigu ba za su kauce ba, za su zo ga muhkamatu ne he su gano me ma'anar mutashabihatu. Amma da suke da zaigu a zuciyarsu sai suka tafi kai tsaye ga mutashabihatu, sai suka kasa sanin abin da mutashabihatu suka kunsa, kuma sun bar muhkamatun da za su iya bayyana musu wannan din. Haka Allah ya yi kushe su, ya yi fata-fata da su, ce neman fitina suke, neman tawili. Na'am, za mu bayani a gaba a shiri na gaban Allah kai mu me yasa ake da mutashabihatun da muhkamatun a idan mu ne ko haka suke har ga Allah mutashabihai ne. Wannan zai zo insha Allah a shiri na gaba. Amma dai yanzu mu sani cewa akwai tashabuhi kala biyu, akwai ihkami kala biyu. Kitabun uhkimat ayatu thumma fussilat, muka ce ihkami wannan itqani ne, ai basata ce. Amma wannan muhkamatun an yi ihkamin sa ne, su ne aka kafa su dirin, ba sa girgizuwa, kuma a ware suke, a fili ƙarara suke. To insha Allah saboda ƙurewar lokaci za mu dawo a shiri na gaba mu yi ta bayanin wannan batun mutashabihat da muhkamat din insha Allah. Da fatan Allah sanya kar mu zamo daga cikin, wato Allah ya tsare mu zamawa daga cikin waɗanda fi qulubihim zaigun, ya sanya mu cikin waɗanda suke yaquluna amanna bihi kullum min inda rabbina. Allah ya sanya mu kuma daga cikin waɗanda suke yatadhakkarun, su ne ulul albab insha Allah. Kafin shiri ta gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.